Haka in aka kwantar da mamaci aka ce ki mai alwala, haka za ki haɗa hannayen nan guda biyu ki wanke su so uku. Sannan sai me? Sai kuma ainihin wanka. Wanka ɗin nan da za a yi bayan kin yi tsarki, kin yi ma mamaci ko mamaciya alwala, sai kai. Kai ɗin nan, in aka ce wanke kai ga mamaci, ba wai gashin kai ba kawai, ba wai iya kai ba, a'a, har da wuya gaba ɗaya. Sai ki wanke wa wannan mamaciya kanta so uku. Wannan gashi duk ki bi ki cuccuɗa shi, ki wanke dattin da ke jikin shi haka kina mai cuccuɗawa. Wannan wanka da zaki mata na farko, ruwa ne zaki samo mai tsarki, mai tsarkakewa, kyakkyawan ruwa lafiyayye wanda ake ibada da shi. Yanzu ki ne mata wanka na ɗaya kenan. In kika gama wanke kan, sai ki dawo ɓarin dama, sai ki wanke ɓarin jikinta na dama gaba ɗaya har zuwa ƙafa. Ki tabbatar kin cuccuɗa duk tsakani, duk gurbi da ko'ina. Sannan sai ki juyo ɓarin hagu, sai ki ainihin cuccuɗa duka. Wannan wanke ɓarin dama so uku, wannan ɓara wankin hagu so uku. Yanzu kin gama mata wanka na ɗaya kenan. Wannan ragowar ruwa sai ki ɗibo ki ta zuba a jikinta, kina cuccuɗawa, ki tabbatar kin wanke ta sarai. To wannan hukuncin wannan wankan hukuncin su ɗaya da wankan da kika saba na haila ko wankan janaba ko wankan biki. Kin san ba a yi da sabulu, ruwa ake samu mai tsarki mai tsarkakewa, a tabbatar kuma jiki ya fita. To hukuncin wannan wankan kenan. Bayan da kika gama mata wannan, sai wanka na biyu, sai ki sake samo wani ruwan. Shine za ki samu sabulu ko kanwa ko magarya. Duk sanda ake maganar wankan gawa kika ji an ce sabulu ko magarya ko kanwa, a wanka na biyu ne, ba wankan farko ba. Wankan farko wanka ne wanda hukuncinsu ɗaya da na janaba. In kika yi wankan janaba da sabulu babu, in kika yi wankan haila da sabulu ba shi. Ashe yanzu kin gama mata wanka na hukuncin shari'a tsaf. To yanzu wankan tsaftace daudar da ke jikinta shine sai ki samo sabulu ba soso ko kanwa ko magariya, saboda a zamanin da magariya ita ce take matsayin sabulu. Ko yanzu kika samu magariya, ganyen magariya, kika daka shi ɗanyen shi cakaf ɗin nan, kina daka shi kika zuba shi a cikin ruwa kika kaɗa shi, sai kiga ya zama kamar omo. Kumfa yana da ƙarfi, kuma za ki wanke hannunki sarai ki ji yawon ku. To kin ji ma'anar shi. Wannan sabulu sai ki bi ki mulka mata a jiki, ki wanke dauɗar jikinta tun daga kai har ko ina, sai ki bi ki wanke ta fes. To kin yi mata wanka na biyu. A cikin uku saura nawa? Saura ɗaya. Sai kuma ki samo wani ruwan daban, sai ki samu kafur. Kafur dai da kika sani ana sa wa ɓera, kafur da kika san ana sa wa ɓera, turare ne wanda yake ana amfani da shi a wurin wankan jinaza, saboda asalin shi daga wata bishiya ne. To yana da ƙarfi, yana daɗewa ƙanshin shi bai fita daga jikin mutum ba. To dama turaren da ake so, ana son a samu turaren da in ya kama jikin mutum yana daɗewa, saboda ƙwari kasi saurin kusantar jikin mamacin a kabari. Ina fatan kun gane. To don haka kafir yana da ƙanshi kuma yana da ƙarfi. To haka in kafir bai samu ba, sai a samu turare. In kafir ya samu, sai a daka shi, sai a zuba a wannan ruwan. In ya ɗan jiƙo haka, aka tabbata ya kama ruwan, sai a rinka ɗibo ruwan turaren nan na kafur ana ɗaure, ana cuccuɗa, ana wanwanke jikin mamacin nan, sai zama jikin shi sai a wanke shi tsaf da ƙanshi kenan. In bai samu ba, a samu wani turare mai kyau mai ƙanshi sai a zuba. Malaman farko daga cikin salaf har tattalin turare suke suna ajewa. Mutum ya ce wannan turaren ina mutu da shi za a yi min wanka, saboda ya san turare ne mai kyau, mai ƙanshi, mai annuri, mai alheri. Ina fata an gane. Bayan an gama wannan, to kin gama wa mamaci wanka kenan tsaf. Ba a yanke wa mamaci kumba, ba a yi wa mamaci aski, ba a yanke gashin mara, ba a yanke gashin hammata. Ki kiyaye wannan. Ba a cusa wa mamaci auduga a hanci ko a baki ko a dubura, duk wannan haramun ne, ko a farji. Yanzu tun da an gama shi kenan. To da Annabi ya ce in kun ga wanka uku bai yi ba, ku yi biyar. To yaya ake biyar kenan? Da ya ce in kun ga Biyar ba te ba, ku yi bakwai. To ya ake bakwai kenan? To waɗannan ƙari da ake yi, ina son ku natsu da kyau ku fahimta. Ane ƙari ne akan waɗannan biyu da aka yi bayan na farko. Ga misali, yanzu ba kin gama mata uku ba, sai kika ga bata fita ba. To yanzu sai ki ƙara maimaita biyun ƙarshe banda ɗaya na farko. Yanzu za ki maimaita mata wankan sabulu kenan da kuma wankan turare. Ina fata an gane. Wankan sabulu da wankan turare shi za ki maimaita mata. Wannan wanka na sabulu da za ki maimaita, bayan kin gama guda uku sai ki ga kai, har yanzu jikin nan akwai dauɗa. Sai ki sake ɗauko sabulu ki sake gogawa a jikinta, ki wanke ta fes, kin yi mata wanka na huɗu kenan. Sai ki sake ɗiban turare ki zuba a ruwa, ki sake ɗaure ta fes, kin yi mata na biyar kenan. Sai kika ga kai, wance fa bata fita ba har yanzu. Sai ki sake ɗaukan sabulu ki wanke ta fes, ki ɗauraye ta, kin yi mata wanka na ainihin wato shida kenan. Ina fata an gane. In kika wanke ta da sabulu fes, to kin yi mata wanka na shida. Cikon na bakwai sai ki sake zuba turare a ruwa, sai ki sake wanke ta, kin yi mata na bakwai. Muƙaddara dai bata fita ba, tunda Annabi ya ce au aksara min zalika in ra'aitunna, ko kuma ku aza akan haka in kun ga dacewa shi. Sai ki sake mata wanka na takwas, shine wanne? Ki wanke ta dai da sabulu. In kika wanke ta kika ɗauraye ta, kin gama na takwas, sai ki sake ɗiban turare ki zuba a ruwa, ki sake wanke ta, ya zama na tara kenan. Don haka ƙari da ake asali guda uku ne asali. Idan ya zan kin wanke ta so uku bata fita ba, sai ki ƙara wankin sabulu da na turare, sai ya zama biyu, sai ya zama biyar kenan. Ina fata an gane. To ku riƙe wannan da kyau, don nan gaba ku ne dattawan da za a rinka kira. To so muke a samu dattawan sunna, ba irin tsofaffin da ake samu a da. Tsohuwa tana yawan karantar da karatu, ita kanta bata iya Fatiha ba, bata iya tahiya, bata iya salati ba. Duk karatun nata gaba ɗaya tatsuniya ce. Mai kwanciyar tsakar ɗaki, wane ne ɗaya, ne ne biyu, wane ne, wane ne kaza, duk shirme kawai da bankaura. A'a, kusan da Annabi ya zaunar da Aisha ya aure ta, ya tarbiyyarta, da ta tsufa ita ce gwaggwa da su Urwatu suke zuwa tana biya musu karatu. Sai Urwatu ya ce gwaggon ma Aisha ta buɗe mana Islamiyya, tana koyar da mu karatu, tana koya mana tahiya, tana koya mana abin da muke so kenan. Kina ganin yanzu ke shekara ki 20 ko 30 ko 40, nan da shekaru 40 masu zuwa in aka ɗora akan shekarun ki 20, ba ke ce gwaggo ba, ba ke ce inna ba, ba ke ce kaka ba, ba ke ce yafin da ba, ba ke ce ya dukko yafin da wayewa ce, duk ba ke ce ya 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 kaza ba. To ashe yadda za a yi, ya za a yi a samu ya dukko ya dukkon gaske, ya dukkon da ta amsa sunanta? Ya za a samu kaka kaka wadda take malama ce, za ta tara jikokinta tana koya musu addini? Ya za a samu dattijuwar da nan gaba za a ce ai wance ita ce magajiyar Ummu Atiyya? Ummu Atiyya cikin matan sahabbai ba wadda ta kai ta iya wankan gawa, har Annabi sai da ya sa mata hannu a cikin harkarta saboda ta kware. Za ku ji, za mu zo za mu ba da labarin hadisin ta ba da daɗe wannan ba a yanzu. Duk wani wanda ya iya wankan gawa a cikin tabi'ai, irin su Muhammadu ibn Sirina da su wane da su wance da su wance, sai ku ga cewa ai ya iya wankan gawa ne daga wannan malama Ummu Atiyya. To abin da muke so kenan, sai kun tsaya kun nakalta a yanzu, kuma sai ya zan kun cire tsoron gawa. Ba abin da gawa za ta iya miki. In aka ce an yi mutuwa, ki tsaya ki natsu, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza. To kun ji yadda ake yi. Kamar yadda na faɗi, ina sake maimaitawa: ba a yanke wa gawa kumba, ba a cire mata gashin hammata ko gashin mara, ko a aske kai ko a aske gemu.
Sai a haɗa waɗannan 'yan yatsun, sai a haɗa waɗannan 'yan yatsun, sai a tsaye da su haka, hannaye kuma su zauna haka. To amma yanzu ya riga ya mai rasuwa ya rasu da daddare. Mun ce kafin a mai da shi kan gado, kafin a mai da shi kan katifa, to za a yi masa exercise. Exercise ɗin nan ana yi ne saboda kada ya ƙandare. Yanzu idan aka bar mutum haka, To gobe da safe haka zai tsaya kawai zangangan, ba zai sarrafu muku yadda kuke so ba. To amma idan kuna son ya sarrafu muku kaman bai mutu ba ma za ku gani, to shine za a masa exercise. Za a fara da kafa ne, ko ma wace kafa, ko ta dama ko ta hagu, ba a ce ga kowace kafa, sai a ɗaga ta zuwa nan. Kun gani ko? To sai a miƙar da ita, sai a ɗaga ta a yi kaman so biyar, sai a barta. Ita ma wannan a yi kaman so biyar, ita ma sai a barta. Kun gane ko? To sai a zo hannu, hannu daidai daidai nan, sai a ɗora shi a nan, sai a mayar, a ɗora shi a nan, sai a mayar, sai kuma a ɗaga shi duka, shi ma so biyar biyar, wannan ma so biyar biyar. Kun gane ko? To sai kuma a ɗaga shi saboda nan shi ma bushewa yake, sai a tare kan a mayar, a ɗaga shi sai a mayar, sai a bari sai bayan minti 10 ko 15. Bayan minti 10 sai a sake yi, sai a sake bari bayan minti 10 ko 15 sai a sake yi. So nawa kenan? So uku kenan ko? Shi kenan, sake kawai mana, sake su. Sai a nemi abu mai nauyi, ko dutse, ko ma menene mai nauyi, ba sai faifai ba. Za ku ji tsofaffi suna cewa kawo faifai ko a kawo takwabi, ba sai faifai ba, ko dutse mai nauyi, sai a ɗora a kan ruwan cikinsa ko ruwan cikinta saboda kar ya kumbura. Sai a nemi auduga a sa a kunne, a sa a kunne, a sa a ƙofofin hanci, a sa a ido. To shikenan, nan dama mun faɗa za a ɗaure su haka ko? Hannaye kuma suna haka, shikenan sai a rufe shi. Kun gane ko? To gobe da safe in kun zo kuka ɗaga shi sai ku ga kawai lagwayi, ba inda ya bushe a jikinsa, ba inda ya ƙandare a jikinta. Kun gane ko? Amma idan mutum ya mutu ya samu awa 1 ba a yi masa haka ba, to zai ƙandare, zai bushe kawai, ya riga ya bushe. Mun gane wannan ko? To wannan shine abu na farko da za a yi, sai a sa mayafi a rufe. To shikenan, sai gobe da safe kuma a zo maganan yin wanka. Mun gane wannan ko? To bayan an sassanar da mutane cewa wane ya rasu, to sai a zo maganan wanka. Idan mata ce ta rasu, to ana son mijinta ya mata wanka. Ta nemo mijinta, ke da kika iya wanka ba ke ce za ki je ba, ba dangin iya ba na baba. Mijinta ne zai zo, sai ku ba shi waje, sai 'ya'yanta. ‘Ya'yanta ba abokan zamanta ba ma, ‘ya'yanta sun fi kusa da ita, to sai su zo mutum uku, duk da shi mijin shi ne na huɗu. Kun fahimci wannan ko? Ko kuma a'a, mata ne za su mata, to su ma su huɗu, kuma ba tsohuwa a ciki. Yara masu ƙarfi, 'yan shekara 30 zuwa 40, 50 ma jikinsu ba ƙarfi sosai. To su ne suke yin wanka, saboda ɗaga gawa sai ƙaƙƙarfa, ba wai dattijo ba. Dattijo ana buƙatar ya huta. To shikenan, idan aka zo sai a ɗinɗima ruwa kamar dai yadda kuka sani. Shikenan, sai a samu bokiti uku. In an ga dama ma za a iya yi da bokiti ɗaya, amma dai ruwan ya zamanto yana da yawa. Ruwan ya zama yana da yawa. Ruwan farko sai a zuba shi daidai gwargwado. To shikenan, sai a cire wa mutum kayansa. Nan ma a cire, amma daidai nan daga cibiya zuwa nan za a nemi zani ko a nemi tawul, to sai a rufe shi. Kun gane ko? Daga nan zuwa nan sai a rufe shi. Ba a yi wa mutum tsirara duka, sai a rufe shi.
To shi kenan, sai a janye zani, inda akwai fatari ne, wane ne, duka a zare. Nan ma a cire riga, a cire breziya da waye, komai dai a cire. To shikenan, wanda zai yi wankan, hannunsa na hagu ɗin nan sai ya nemi tsumma, sai ya nannaɗe shi, hannu ɗaya kawai, hannu ɗaya. In kuma ya naɗe biyun ma ba komai, amma su sauran mutane ukun ba wanda zai naɗe hannunsa. To shikenan, shi mai ɗaya sai ya riƙe kofin ruwa, su kuma biyun suna tsaye a wajen. To shikenan, sai ya ce wa mai kofin ruwa, "Zuba ruwa a nan daidai tsaraicin mutumin nan." To in ya zuba ruwa ya ga wannan tsimman ko wannan zanin ya jike, to sai ya sa hannunsa ta cikin zanin. In ya zura hannunsa ta cikin zanin, ana zubawa ta saman zanin, shi yana ta masa tsarki, zai masa tsarki sosai sosai ba tare da an buɗe tsaraicinsa ba. Idan akwai wasu roba da aka sa a asibiti, a ƙoƙarin cirewa, duk wani da ya tarkace da aka sa saboda an yi operation ko wane ne, duka a ciccire. Idan ya gama yi masa tsarki, to wannan tsimman ya gama aiki kenan, sai ya cire shi. To amma idan mutum ya mutu saboda ƙuna ne, ko ya mutu saboda accident ɗin mota, ko ya mutu saboda wasu ƙuraje da suka fito a jikinsa, babu laifi, sai a sa hand glove, sai a yi masa wankan da shi. Amma idan aka ga yana sabulewa ma, an taba sai ya sabule, to ba za a goga ba, sai a yi ta zuba ruwa kawai ko ina da ko ina. Kun gane wannan ko? To yanzu mun gama tsarki, shikenan. Su waɗannan su biyu su suna tsaye kawai. Wannan mai zuba ruwa yana ɗiba da kofi, sai a yi alwala, a wanke hannun dama iya nan, a wanke hagu iya nan, sai a wanke fuska, sai a zo a wanke, alwala dai da kika sani, a yi shafar kai. Amma wajen sai a ce to ɗaya ya zo, sai ya zo sai ta baya kenan. Idan ya zo sai ya tsaya a baya daidai zuba ruwa, sai a ɗaga kan shi, sai a zuba ruwa a bakin, sai a ɗago kan shi, sai a sake zubawa. To hanci ma a ɗaga, sai a mammatse hancin, a ɗaga, mammatse, a wanke fuska, a wanke hannu, a yi shafar kai, sai a mai da shi, a kwantar da shi ko. Shikenan, sai a wanke tsagin dama ko, sai a wanke tsagin ina, sai a ce to su murgina shi kaman haka ko. To wannan zai dafe nan, wannan zai dafe nan, mai zuba ruwa shi kuma mai wankewa yana ta wankewa. In an gama sai a juya shi kuma shi ma a wanke ko. Wannan ana yi ne da ruwa mai kyau, ruwa mai kyau, ba komai, kamar wankan janaba. Kuma ba wata addu'a ba, in za a wanke kai a yi wata addu'a, in za a wanke nan ba wani addu'a da ake, ba komai, ba surutu kuma. Mun gane wannan ko? To yanzu an gama da ruwa ɗaya, sai a ce a kawo soso, a kawo sabulu, sabulu mai ƙanshi, soso kuma mai kyau. Kin san mata kuna da kuskure. In wata matar aka ce a kawo soso, in ta ɗauko soso mai kyau, sai ki ji wata ta ce na amfani ne, ba wani soson sai wannan, wannan na amfani. To wani me za a yi da shi? Za a nemo na wanke-wanke. Haka in an ce a kawo tawul, sai wata in ta ɗauko sabon tawul, sai a ce na amfani ne wannan, ba wani tsimma-tsimma. Yanzu miji ko uba duka ya zama sai tsimma sai shirme. Ku dinga bayar da abubuwa masu kyau, kuma in an gama ku wanke kayanku, ku yi amfani da kayanku. Mutuwa ba za ta shaƙe ki ba sai ranar mutuwa ta yi, ba ki jawo komai ba. Kun gane ko? To yanzu an yi wanka ɗaya, sai a zo a yi wankan soso da sabulu. Idan ya samu hatsari ne, jini yana ta fita, sai a nemi magariya, sassaƙen magariyan, sai a dafa shi, shi ma za ki ga yana kumfa kamar sabulu. To sai a yi masa wanka ko ina da shi.
To in Allah ya yarda jinin zai ragu ko kuma ma ya ɗauke gaba ɗaya. Amma mutum ya yi jinya ne kawai, to wanka za a masa na soso da sabulu, sabulu mai ƙanshi bayan an yi wankan farko. To shi wankan soso da sabulu ai ba sai an faɗi yadda ake yi ba ko? Kowa ya iya. Sai a wanke shi ko ina, a sa ruwa a ɗauraye shi. Ruwa nawa kenan? Biyu. Ruwa mai kyau, ruwan soso da sabulu. Sai a kawo ruwa na uku, sai a zuba turare a ciki. Turare, za a zuba turare ya ji sosai turaren. Shi ma sai a wanke ko'ina da ko'ina. Ba wani ka'idar sai an wanke nan a wanke na ko'ina, a jijjika shi da wannan ruwan turare wanda yake cikin ruwa. Wanka na nawa kenan? To shi kenan. To idan mace ce ta mutu da irin kitson nan nasu na attachment ne na menene, to duka sai ku kunce wannan attachment din, a raba shi da ainihin gashinta wanda ya ba attachment din. Sai ku tara gashinta guri guda, sai ku sa a leda. Attachment kuma a kai shi shara a zubar da shi. Kun gane ko? Ainihin gashinta ɗin nan da ya bibbiyo attachment ɗin ko ya bibbiyo tsifa ɗin, sai ku sa shi a leda, sai ku ajiye a gefe. Kun gane ko? To sai ku kitse mata kan gida uku, a yi mata kumbushe guda uku. Ai kun san dai kumbushe ko? Ko ni ma na san kumbushe balle mata? Eh, ai kumbushe guda uku. To shi kenan. To yanzu mun yi wanka mun gama, sai a ce a kawo tawul, sai a goggoge jikin nan, a goggoge shi tas, ya zama babu ruwa ko ɗis. Wannan tsumma kuma fa yana nan a jike ko a bushe? Yawa, yana nan abin shi. Za mu goggoge shi, yana nan abin shi. Sai mu ce to a kawo turare. An kawo turare, sai mu sa a goshinsa, zuba ko a fesa na fesawa ne. Sai hancinsa, sai tafin hannu za a shafa turare. Wannan ma tafin hannun za a shafa turare. Sai kan yan yatsun kafa ɗin nan, su ma za a shafa musu turare. Sai nan ƙarƙashin wuya za a shafa turare. Bayan kunne nan shi ma za a shafa wane turare. Daidai cibiyarsa za a shafa turare. Ƙasan wuyansa ma za a shafa turare. Na faɗi gwiwoyi ɗazu ko? Gwiwa ma za a shafa. Sannan nan ƙwaurinsa shi ma za a shafa turare. Kun gane waɗannan abubuwa ko? To an yi wannan shikenan, an gama wa mamaci wanka. Ba a sare wani abu zai fito, ko bayan gida ko fitsari ko wani abu, ba abin da zai fito kuma insha Allah, tunda an riga an matse cikin, babu wani komai. To shikenan, sai aka miƙo muku likkafani, aka ce ina tela a cikin ku? Sai ta ce gata. Za ce to a miƙo likkafani. To yanzu ga likkafani nan an miƙo shi. Eh, kwance ka baka tashi ba dai, har yanzu ba mu gama da kai ba. To ga yadda ake gwadawa, kama kama can. Kun gani ya dan fita. Ba za ku sa in an tashi gwada ba za a gwada daidai iya kai haka ba. Kun gane ko? Ba za a gwada shi daidai iya kai haka ba, zai wuce. Kun gani? Kun ga ya wuce. Can ma daidai kafa, kun ga shi ma ya wuce ko? To tsawonsa kenan. Kar ka cire ba, tsawonsa kenan. To idan siriri ne, watakila faɗin ya ishe shi kenan.
Aurar mamacin. Idan za a yi tsarki, wanda ke taimaka ma wanka yonan da kenan, kai ma ta yi riƙe can, kuɗan cira sama kaɗan. Idan za a yi, shi wanda zai wankan zai sa kyalle ga hannun shi, sai ya je da hannun shi can ƙasan wannan kyallen a lokacin da zai mai tsarki kenan. Sai ya mai tsarki bayan an ɗebe mai tuwahi gaba ɗai.
Idan ya gama yi mai tsarki gaba ɗai, suna riƙe da waɗannan ƙyallen, tukuna daɗa sai a ajiye ƙyallen. Idan aka ajiye ƙyallen, tukuna za a zo wurin alwala. Kamar yadda na ce, ga hannun dama. Hannun dama za a kama da nan a wanke har sau uku. Bancin an gama hannun dama, sai a zo ga hannun hagu, nan ma a wanke har sau uku. Bancin an gama, sai a tsoma ruwa, sai a tsoma hannu cikin ruwa. In an tsoma hannu cikin ruwa, sai a goge haƙoransa. In an goge haƙora, a tsomo hannu cikin ruwa, hanci ma haka nan, sai a ɗan wanke bakin hancin. Takuna daɗa a zo a wanke fiska baki ɗai. Bayan an wanke fiska, tukun a zo a wanke hannun dama daga nan har zuwa zira'i. Bayan an gama, a zo a wanke hannun hagu zuwa zira'i. Bayan an gama ne za a zo a yi shafar kai kamar yadda aka saba, sannan kunnuwa a shafa. Bayan an gama tukuna a zo a wanke kafar dama, a wanke kuma kafar hagu. Idan an gama yin arwalla, sannan ne za a zo wurin wanka. A wurin wankan da za a yi, ga gefen dama can. Ɗauki ruwan, kada ka yadda ruwa. Dakata ka gani. Juyo dama, gefen hagu, juyo gefen hagu, juyo gefen hagu nan dai. Lokacin da za a yi wankan, gefen dama za a fara. Kamin a fara gefen dama, ruwan da ke nan an tsoma hannu ciki, an shashafa ga gashin kai har gashin kan ya yi damshi. Saboda haka da an zuba ruwa zai shiga ga kai, ga fata kai tsaye. Bayan an gama haka nan, za a kamfato ruwa har sau uku, a wanke kai, a gama da fiska da wuya duk baki ɗaya, a wanke sau ɗaya, a wanke sau biyu, a wanke sau uku. Idan aka gama, in kwance ne za a yi wankan, tukunna ne za a zo a fara gefen dama. In an fara gefen dama, sai a wanke, sai a wanke hannu, sai a cira hannun sama tukunna mai wanka sai ya wanko nan gehen, ya wanko nan gefen. A lokacin da ya kawo wurin al'aurarsa, mai taimako na nan, yau nan, saki hannun, kama da hannu biyu, kaɗan aka cirawa. To idan aka cira kaɗan, mai wanka zai naɗe hannunsa da ƙyalle, sannan sai ya kurɗa ƙarƙashin wannan zanin, yana watsa ruwa yana wankewa, yana watsa ruwa yana wankewa, ya wanke al'aurarsa duka. Bayan ya riga wanke ya tsarki, bayan ya gama, sannan ne tunda hannu biyu gare shi, shi mai wankan zai iya ɗaɗɗaka ya cira abin nan kafarsa, ko kuma tunda an wuce wurin al'aura, sai ɗaya daga cikinsu ya cira mai abin nan cinyarsa, sai ya sa hannu ya wanke. In ya wanke tukunna, sai a koma a ɗan cire ƙyallen, ya ɗan koma baya kaɗan, a wanke cinyar da kafan dama har zuwa ƙarshe. In an gama nan tukunna daɗa sai a juya shi. Ku riƙa ƙyallen. Ayyo. Riƙa min. Kai kwancin, kakka juya, kakka tai ko ina. Idan aka juyo kuma aka dawo gefen hagu, lokacin kuma za a zo a faro wankewan daga kafaɗa, a wanke hannu tukunna a cira. Don ni don kaina ina riƙe da microphone ne, za a wanke nan gehen. Bayan an wanke gehen, sannan an kawo wurin al'aura kuma, Sannan shi mai taimakawa su ma za su cire ƙyallen. Sannan ƙyalle na naɗe a hannun shi mai wanka, zai kurɗa hannu a ƙarƙashi ya wanke, ya wanke, ya wanke. Ku da ke zaune da gehe, ko da kuna ganin a ƙarƙashi cewa ga al'aurar shi bayyane, lokacin da ake wanka babu kowa nan. Sai dai sa ba a son kowa ya shigo. Amma mu da ke tsaye muna aikin ba mu ganin al'aurar shi can ƙasa. Saboda haka in aka kurɗa hannu sai a wanke wurin al'aurarsa gaba da baya. Haka nan sai a cire kafarsa kuma cinyarsa a wanke duk ciki, sai a zo a wanke kafan hagu kuma har a kawo nan a ƙarshe. Idan an kawo a ƙarshe, watakila bisa gadon kara yake ko bisa tabarma yake, za a samu busasshen kyalle sai a goggoge duk wurin kan da kuma wurin kafafun baki ɗaya. Sannan su kuma cirawa, a sa busasshen kyallen kuma a goggoge nan gehen tukunna, sai a mai da shi kuma kwance, sai a goggogen da ke da buƙata. A lokacin shimfiɗan da za a aza shi a can wurin inda za a yi likafani yana can yana jira. Shimfiɗa. Ko nan za a shimfiɗa ko?
Nan dai ko? Ko da yake nan ba za su gani ba sai an jaya wannan.
Sai in sama za a yi. A ka sauka dai sai a shimfiɗa ma. Tun da an gama. Ba shi nan sama.
Gawa mai magana.
Idan ya kasance ga zane guda, zane guda ke ga aka shimfiɗa na likafanin, dakata tukun, za a yayyafa turare, sannan a ɗauko guda kuma, ɗauko zanin guda kuma. Ta. A aza zanin guda. To, da yake zanin guda biyu ne, za mu yi amfani da su haka nan. Bismillah. Riƙa mi. Ka ba da wurin baki ƙwarai. Akwai na uku ko? To, bari a ƙara na uku. Wanda shi ya kamata ma ya je ƙasa. Ya yi faɗi ko?
Ya yi faɗi, ya yi tsawo.
To, ɗauke. To, a'a, bar tabarma. Babu komi.
A ƙara mai faɗi.
A ƙara mai faɗi ko? To, ƙara faɗi, ƙara mai faɗi da can.
Buɗe shi za mu yi gaba ɗaya.
Ko? To, buɗe.
Shi za a linkume shi.
To, buɗe. Buɗe duk gaba ɗaya. Ko bai buɗuwa? A'a, tsawo gare bai da faɗi. Mai da bakin. Ja can. A shinhiɗa da tsawon haka nan, a bar faɗin yadda yake. Sake wancan ka gyara wantukun. To, ɗauko, ɗauko waɗancan. To, bismillah. To, kamar yadda ake gani, yadda ce muku nan ne gehen hagu, ko? Can ne gehen dama. A lokacin da za a fara, ta gehen hagu ake farawa.
Tukunna sai a ɗauko ta gehen dama. Kamar yadda ai ƙabalun ɗin kenan. Kamar yadda na ce, idan an ga mamacin na da ƙiba, zanin da za a sa bai iya haɗe shi gaba ɗaya, to sai a ƙara faɗin. Kamar nan haka, da sai a ƙara mai faɗi. Na ƙara faɗi, yanda in an ɗauko an aza nan, in aka ɗauko na dama aka aza, zai zamo kamar ƙabalu daidai da daidai, kamar yadda wurin ƙafa ya yi ake gani nan. Kaga gehen hagu ne ƙasa, gehen dama ne sama, ko? To haka ake so. To kuma kamo kuma na biyu guda a aza haka nan, a kamo na gehen kuma a aza. Tukunna a zo a kamo na uku. In na uku aka aza, tukunna a kamo gehen hagu kuma, gehen dama kuma sai a aza. Kamar yadda na ce, ana son wurin kai ya zan yana da tsawo. In an gama sai a lankahe har ya kawo wurin cibi. In an gama a lankahe har ya kawo, to ana son su haɗe da juna. Na nan da aka lankaho da na wurin kafa da aka lankaho su haɗe da juna, ya fi zama sutura cikakka. In an gama daɗa sai a sa silala giya sai a ɗaure. An fahimta ko? To shi kenan, an gama wannan aikin kenan. To, bismillah, Saraj. To, ina ga saura abu guda da za a gwada ma mutane wurin sallah. Shimfiɗa mana tabarmar kai. Jaye jikinka, haka dai, haka, haka. Dama. A ba sai an sa zani ba. An kwanta jikinka, ba sai ka taɓa shi ba, ƙyale shi ɗai. A lokacin da za a zo wurin sallah, idan namiji ne za a wa sallar, ga inda liman zai tsaya, daidai wurin kafaɗar mamaci, liman zai tsaya. Wanda bai san wa namiji ne ko mace ba, idan ya ga liman tsaye nan ɗin zai iya gane cewa namiji ne ko kuma mace. Idan mace ce kuma, zai raba gawar tsakiya daidai, ya zo ya tsaya inda liman zai tsaya kenan idan mace ce. An fahimta ko? To, saboda haka a kiyaye. Sannan sai abu na biyu, na uku, da in aka zo sanyawa cikin kabari, kamar yadda na ce, bayan an yi lahadin sai mamaci an tangalo shi ya yo yamma haka, sai a sa dutse daga nan a mai kariya, a sa kuma wani daga nan a mai kariya, in akwai buƙata a sa wani nan a mai kariya, don kada ya faɗo ta baya bayan an ɗan jawo shi baya kaɗan. An fahimta ko? To yanda ake wa kenan. Sannan wasu kan sa ƙasa daga nan a tangalo kan mamaci kamar a mai ɗan hilo kaɗan, yanda wayar shi ba za ta kare abin nan ƙasa haka nan ba. An fahimci yadda ake ko? To haka nan ne ake yi a lokacin. Kamar yadda na ce, an haka ne dogon kabarin, to da can za a miƙo mamaci daga wurin ƙafa. Saboda haka waɗanda ke cikin kabarin suna nan tsaye, waɗanda za su anso shi Daga nan in suka anso, sai suna miƙa ma waɗanda ke ciki. Su kuma wanda ke nan sai ansa miƙa ma wanda ke can, wanda ke nan miƙa ma wanda ke can, ya kai daidai, in ya so sai a kwantar da shi. In a kwantar da shi ne sai a yi addu'a. Bayan an kwantar da shi, in Lahadi ne, to za su yi ƙoƙari su iza shi daga ciki su tantangale shi. In kuma shakku ne kuma, dan ajiye sai a tantangale shi kawai. Sannan a kawo itacen a giggita sama. Ina ga abin da ya rage kenan, da yake ba a gina kaburkan ba, saboda haka ba za mu je wurin kaburkan ba. Amma ko mun te can, abin da na nuna nan shine za a yi can kuma a nuna. Na'am.
At-takbir. Please remain on your seat. That has been the practical aspect of the topic being demonstrated by the lecturer. May Allah reward him abundantly. We are hoping that by now we'll have done justice to our brothers that are not, you know, understanding the language. May Allah reward you abundantly, inshallah. Now, the next item is questions, observations, and contributions, inshallah, if there is any. Hey, okay. Now, before we will want to start from the high table, so that if there is any contributions, they will. Okay, okay, okay. So let's start from our albarkated doctor, sir.
Alhamdulillah Rabbil Alamin, sallallahu ala nabiyil karim alihi wasallam. Ustaz, I have a question. You know, Hausa, okay, okay. Ina da tambaya. Tambaya shine na idan na kan ga an measure ɗin ainihin abin gan an auna tsawon mamaci ɗin. To wannan ƙyallen kuma wai sai a sa ko kara ɗin sai a sa shi tare da. To me abun ga wannan matsayin wannan karan da suke sa ko abun ga
Kyalle ko. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dokta na tambaya, ƙyallen da ake kaiwa makabarta ko kuma karan da ake kaiwa makabarta a je a ba masu gina rami. Bayan sun auna sun gina ramin, sun gina ramin sun gama, idan aka zo wurin bizne mamaci sai a sa ƙyallen cikin kabarin ko kuma karan a sa cikin kabarin, ba a yarwa. Saboda me ake haka nan? To wannan ɗin ba abin da ya danganci shari'a ba ne. Abin da ya danganci abubuwa ne na tsahe-tsahe. Hausawa sun yi la'akari da cewa ana amfani da waɗannan karin da kuma wannan zaren da ake aunawa wurin miyagun ayyuka. Wasu na cewa aka yi amfani da su wurin sata. Idan aka shiga gida za a yi sata, duk wanda aka isko mutum kwance yana bacci, in aka gilma mai wannan karin kusa gare shi, to bai falkawa har a gama sata. Ko kuma wannan zaren in aka gilma mai, shi kenan bai falkawa kuma har a gama sata a hita. To dalilin da yasa kenan idan aka zo wurin bizne mamaci sai a haɗa da karin da kuma abin nan ragga ƙyallen da aka auna duk a sa ciki a rufe baki ɗai. Abin da na sani kenan dangane da
Karanta a cikin littafi ba kai tsaye. Idan Allah ta'ala ya ma mutum cikawa, Allah ya ji kanmu da rahma. Abu na farko da ake so, abu na farko ana rufe idon mutum wanda ya rasu. Kun fahimta? Abu na farko ana rufe idon mutum. Idan suna buɗe, yatsu ake sa guda biyu sai a me? Sai a rufe idanuwan. Haka ɗan riƙe kaɗan ma za ka ga sun tsaya, saboda jiki komai ya riga ya saki. Sannan na biyu, ya halasta a sumbanci goshin mamaci.
Kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, har yake cewa tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Kana raye kanshi muke ji kana yi, bayan rasuwar kama ga kanshi da mun je yana tashi a tare da kai ba tare da an sa maka turare ba. To wannan shine abu na biyu. Na uku, kafin wanka ana buƙatar yadda kuka kawo wannan haka ake so a rufe mamaci gaba ɗaya. Ba a barin mamaci a mene? A buɗe. Ba kuma sharaɗi ba ne in za a wanke gawa sai an ce ta kalli alƙibla, wai a juya ta gabas, ko mutum zai rasu a ce ku ɗago shi ya fuskanci gabas. Na ga irin waɗannan sun faru da ya kuskure ne. Mun fahimta ko? So wannan sai fa na rinka miƙe wannan, dole za ka yi haƙuri. Wannan haka za mu ƙaddara rasuwan akan ba a zo mene ba, wankan gawa. Idan za a fara wankan gawa, mayafin da muka ce ana sawa, mayafin da muka ce ana sawa ba a haka yadda wannan yake ake sa shi ba. Me ake nufi? Ai mun faɗa a karatun haka. Kun lura? Ya ɗauki daga ina? Daga cibi zuwa gwiwa. In kuna so ku gane ma mu rinka bi a littafin, ina ka daɗe ina littafin ki shine wannan. Na kawo muku wanda bai yi ba. Na farko, rufe idanuwansa, sannan halascin sumbantan goshin mamaci. Bayan su babu a zo kafan shi a karanta kulhuwa kafa 3, Yasin, a dawo kai a karanta kulhuwa kafa 10. Ba dan fidda'u ko me kuke ce mishi, baya cikin sunna. An fahimta ko? To yanzu mun samu na ɗaya. Sai a gaba ya ce mene? Thumma yarfa'u qalilan, sai a ɗaga shi kaɗan. Wannan ba za ta ɗan ɗagun ma bayar Allah. Kun gane? Allah ji kanki da rahama. To sai a ɗago qalilan, mun faɗa a baya, ba ana nufin qalilan yarfa'u qalilan ba haka ake nufi ba. Shine abin da na gaya muku a karatu. Abin nufi dai yana kwancen nan za a ɗago gadon bayansa kaɗan. Me hikiman haka? Mala ya faɗa gaba ya ce mene? Wa yu'assiru ala batnihi. Amma kai wani abu gaba da ya kamata mun kawo shi a farko, shine me? Sanya hand glove. An gane? Saboda dalili biyu. Na farko, tsara alfarman mamacin. Na biyu, kauce ma ɗaukan wani abu da zai cutar da mai wanka. Na uku, tsafta. Waɗannan dalilan guda uku su ne. Don haka sai mu masu kai shine kuwa? Oh, hakun san shi hajiya ne ban taɓa amfani. Oh, guda ɗaya ne a ciki? To an huta. Likita, haka ne? Zobe na zai yaga shi ko? Maman Jama, ke ma likita ce? Alaikum salam malam. Mutuntawa. Kin gane? Idan mutum na raye ai ba ka je ka taba shi haka nan ba. Ma'ana kuma sanda yake raye din, san bayan rasuwarsa din, yin hakan girmamawa ne gare shi. Shine ma'ana alfarma. Duk wani abu da zai nuna girmamawa ga mene? Ga mamaci. To haka ne ko? Ban iya sawa ba, amma dai kawai an gane ai. Kun zo za ku abin nan. Kaga irin wannan ya kamata ya zamto cewa me akwai su kenan a gidaje, ana ijiye su, yana da matuƙar fa'ida. Kuma na sha gaya muku daga cikin hikiman ijiye sun shine zamto halal ne ake ta'amuli da shi ga mamaci. Ba lokacin da mutum ke bukatan halal, dukiya ta halal a tare da shi kamar lokacin mutuwarsa. In yana raye wasu abubuwan duk suna da sauƙi, amma mutum na rasuwa to zunzurutun halal aka fi buƙata kusa da shi. Don haka malam ya ce za mu ɗago shi kaɗan. Ɗagowan ba wai sai an zaunar da shi kamar zai ci abinci ba, a'a, kun san hikiman tana gaba ai, shine ana sa abin da ke ciki ya fita. To da aka ɗago sai malam ya faɗa a gaba ya ce ina yake? Sai ce wasu batnihi asran rafiqan ko, sai a rinka shafa cikinsa. Shine a karatu sharhin da ne muku, cikin ba tun daga wuya za a rinka tatsa mutum kamar wani taliya ba, a'a, daga ƙasan ƙirji nan Daga nan ƙasan ƙirji shine za a rinka me shafa a hankali. Kuma an zo ba za a kwaye wannan zanin don ana so ya kansa ba, a'a, in an ɗago shi yasa mutum biyu ne za su iya yin wankan. In ɗaya na ɗan riƙe da shi, ko wanda ke riƙe da gurin kan shi, sai wancan shi ma yana riƙe da nan, sai ya sa hannu ya ɗan ɗaga maka. Ba kuma yana ɗaga ne na kallo ba, a'a, zai ɗaga ne kawai saboda hannunka ya shiga. Ina fata an fahimta. Idan aka ɗan matsa a hankali, ana dannawa a hankali, rafiƙan da sauƙi, ba ana dannawa ba. Ina fata an fahimci wannan. To shine malam sai ka ce thumma yalufful ghasilu ala yadayhi khirqatan, sai mutum ya sa wannan hand glove din, mai wanka ya naɗa hannunsa. Amma asali abin da ya kamata tun kafin nan din gaskiya ya zamto yana me yana hannun mutum. Ku duba na gaba, sai ce me au nahwihi, ka sa kyalle ko makamancinsa. To in ba kyalle muka sa ba, makamancinsa din muka yi amfani da shi. Fayunajjihi biha, sai ya masa me tsarki. Ya za a yi tsarkin? Ɗaga shi za a yi? A'a, sil dai ɗaya zai ɗaga hannu, ɗaya zai ɗaga can, ɗaya sa hannu, ɗaya kuma na me yana zuba masa ruwa. Ina fata an fahimta. Kai da ka sa hannunka kana iya gane mamaci ya tsabtata ko da saura. An fahimci haka ko? Sanda ka ji ba za a ce kofi ɗaya ko kaza ba, a'a, gwargwadon yadda aka samu tabbacin tsabtatuwan mamaci ɗin, to daga wannan lokacin an ji cewa in Allah yadda ya mene ya wanku. Thumma yuwaddi'uhu wudu as-sala. To daga nan sai me zai masa alola. Alola irin ta me? Ta sallah. Da me ake fara alola? Da hannu. Hannun wanne? Dama. Kakku tsammanin ana nufin ko da yaushe sai an ta kwarara ruwa mai yawa a ko'ina. An fahimci maganan? Idan an samu gamsuwar ruwan a jiki da cuccuɗawa da ake magana yayi, kaga za ka amfani da wannan hannun ko a zuba maka, sai ka me? Sai ka wanke masa hannu so uku. Ka manta a cikin wanke hannu akwai tsefe me? Tsefe yatsu. Za a tsefe masa yatsu so uku zuwa gwiwan hannu. Sannan sai a me? Sai a ƙara bin wannan. Duk sanda ka sauke hannun, yana da kyau ka ɗaga ƙyallen ka mai da shi ƙasan suturan shi. Ina fata an fahimta. Sannan sai ka je na gaba ka fito da shi gwargwadon shi ma buƙata. Kun ga haka da na fito da shi, ai na maida abin kawai abin da nake buƙata na fito da shi, shi ma saboda halar sun fito wannan. An fahimta? To sannan sai in ƙara ɗauka, sai in wanke hannunsa sau uku. Idan na kammala, sai in ƙara ɗagawa in mai da hannun, sai in suturta mamaci ɗin. Kar ku manta mun yi maganan baki, na faɗa a cikin karatu. Wurin baki ba zai yi a antaya mai ruwa don ba zai iya kuskure ya dawo da shi ba. Ya za a yi? Za ka samu ruwa hannunka, sai ka ɗan sa a harshen shi mamaci ɗin a kan haƙoransa. Yawanci za ka ga haƙoran ma a ran ba da wasa ya fita ba. Inna lil mauti la sakarat. An fahimta ko? To a nan za ka sa ka ɗan goga, ka tabbatar hannunka ya kai iya inda zai kai ba tare da cutar da shi ba. Ina fata an fahimta. Sannan za ka sake dawo da shi hagu, ka yi daidai gwargwadon abin da kake tabbatar da cewan ya fita so uku ɗin nan da aka faɗa. To daga nan mun faɗa duk sanda kai ɗaya a nan, kar ku manta akwai hanci. Hancin ba wani ruwan za ka sabunta ba, don ko a raye in kai kuskuren baki da ragowar ruwan hannunka kake shakan hanci. To yanzu shi wannan yankon ragowar ruwan, tunda ba kwarara masa ruwa muka yi ba, sai mu amfani da yatsunmu su shiga mai hancinsa a matsayin istinshaq wa istinthar. An fahimci wannan ko? To in aka wannan so uku, mun samu me kenan? Mun samu fuska. Alola muke har yanzu. Idan muka gama, nan ne ake cewa fuska daga maɗigan asalin inda ruwa yake. Amma kar ku manta ar-ras, wani lokaci an ce kai yana ɗaukan duka gundulmin nan, kamar yadda za mu cimma a gaba in mun zo wanke shi. Yanzu alola ne, an gane? To an gama shi ma alolan ba sai an kwarara ruwa can na a zo a gani ba, ana iya bi da ruwa da ke hannu. Farko alola kana fara shi ne daga mai asalin inda naturally gashi ke fitowa, naturally, saboda wani zai yi wa gashin sha kusa da giran shi.
Akwai masu wannan, wani kuma baya gashinsa ke yi. To amma asali wanda aka fi sabawa dan inda bakin alolan nan ke fito mana galibi, bakin sujada galibi a nan ne wurin da gashi ke farawa galibi, da haka sai a yi kiyasi da shi. To an wanke fuska an gama da wannan, saura ne sai a dawo hannu. Mun san yadda ake wanke hannu ko? Asalin inda yake wajibin daga nan ne, nan gwiwan hannu. To amma da me? Don kauce ma shakka, shi yasa muke ƙara kaɗan daga sama, saboda zai wuya ka iya samun daidai wa daida. Amma ka hau sama kaɗan to ka cire shakka. Kuma ba a ƙurewa a zo nan kamar 'yan Shi'a. Kun fahimta? Ma'ana kamar nan, kamar daga nan zuwa ƙasa, kar a zo daga nan kamar za a yi dambe ko za a ɗaura guru. Ina fata an fahimta. So daga nan za a wanke na dama, sannan shi ma a koma na hagu kamar yadda ne. Kar ku manta, kullum in ka gama kai me? Ka rufe, ka suturta. A kiyaye wannan, yana da matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske. Kuma ba a wankan gawa mutane na shigowa. Ba na zo ina yake, ai yana ciki, a ce a ai kawun shi ne, bismillah ka la, ba alfarma ba ce, ba alfarma ba ce. Su na ciki sun ce a ba mu ruwa, a ce wance kawo ruwa, a miƙo mana kaza, miƙo. Amma dai in mutum ya rasu ana buƙatar a mutunta shi. Yana da kyau mutum ya wasiya kan irin waɗannan abubuwan, saboda su da yawa wani yakan rasu mutumin kirki ne, salihin bawan Allah ne, Allah ya yarda da shi, amma da yiwu a iya ganin wani abu da ba a so a gan shi ba. Shi ya sa ma akwai tsananin narko ga wanda ya wankan gawa kuma ya taho yana ba da labari. Ina fata an fahimci wannan. To shine sai mu je na gaba. Mu kaddara mun yi alola har zuwa mun san ƙarshen yanda alola zai kasance. Yace summa yaghsilu ra'sahu wa lihiyatahu bima'in wa sidrin aw nahwihima. To yanzu ba an gama alolan, summa yaghsilu ra'sahu, kansa shine ce muku kai yanzu ba zai fara da nan ba, kai yana ɗaukan nan gaba ɗaya, ma'ana daga nan zuwa sama. An fahimta? To in an zo wanke shi yanzu, a ruwan da kike da shi ana expecting ruwanki ya zamto roba biyu ne. Roba mene? Biyu. Ɗaya ruwa ne fiyo a ciki, ya zamto ya fi kowanne girma da ruwa da yawa a ciki. Na biyunsa ya zamto akwai magarya a cikinsa, shi wannan ba sai ya yi yawa can kamar wanda yake asalin ruwan yake ba. To shine anan malam ke cewa za ki ɗauki wannan ruwa na biyun mai mene, mai magarya a cikinsa, da shi za a wanke kansa. Au nahwihima da ya faɗa, in ba a samu magarya ba, kafur na iya yi, sabulu ma na iya yi. An gane maganan? Amma in za a samu magaryar shi aka fi so, in babu shi duk wani abu makwafinsa zai iya ɗaukan hukuncinsa. Kuna tare da ni? Na'am. To shine malai ce za a wanke wannan kai ɗin. Sai dai za mu iya takdimi da ta'khiri. Shine idan wancan batun kitson nan da aka yi magana, in mun so kan mu zo nan ana iya yin kitson. Kun tuna? Ana iya, saboda zai fi sauƙin kila idan kan in ka a kwance ne mu yi shi a hakan mun gama mai kitson zai fi, tunda zai fi shiga ruwan da muke buƙata. In ba kwance ba ne, la'alla yin kitson shine zai fi, ko a kwance kan kafin a kitson, in an gama wankan sai a kitse shi. Gwargwadon yadda wanda suke wankewa suka kula, kila tana da yawan gashin da za a kalli maslahan yi kafin ko makamantansu, wata kuma kila ba haka ba. To sai malai ce summa yaghsilu shaqqahul ayman. Yanzu an wanke wannan kan, sai kuma a zo ɓangaren sa na ina? Na dama. Na dama. Wannan na daman kaga me yi zai dawo daga nan misali inda nake, zai ba shi daman ya zamto cewan mamacin yana da ikon ta'amuli daga kan shi har ina, har kafan shi, ba kaman kilan ina tsaye a nan ba. Kun fahimta? Idan mutum ya dawo daga nan gefen, to yanzu shi wancan mai zuba ruwan shi ma sai ya zagayo ya tsaya mishi a ina, a nan. Ba ruwansu da maganan hagu tunda ba su zo gare shi ba. Idan aka zo mun gama da ra'asuhu, zai ɗauki hadda wuya in mun so na wancan magarya. In ya mun gama da shi, sai mu zo wanke daman. Zan iya farawa da sama, ana zuba min mene, ina sa ruwa ina yi.
In na kai tsakiya wurin gwiwa, sai me zan iya ƙara ya ɗaga min ta gefe in ƙarisa zuwa gwiwan shi, sannan sai in bi shi kuma ya dawo ta nan ne in ƙarisa can in wanke. Ka ce to ni na yi nan, tunda kana ta nan ci gaba wanke can ɗin shi. An gane magana? Idan ka sai ka ce to dawo ta nan ko tsallaka ta can in tsaya a nan, sai a wanke. Idan an gama sama, ba laifi in sun ɗan ɗaga shi kaɗan, saboda ta yiwu sanda aka wanke saman bayan akwai inda lum'a ne, ruwa bai kai ba, to shi ma su iya komawa ta nan site ɗin, sai a ɗago, wani na zubawa, wanda ya sa hannun shi zai iya gane ko ya kai tsakiyan bayan saboda spinal cord ɗinsa. An ka taɓa bayan mutum zaka gane ka zo, ko yana da jiki zaka ji ramin tsakiyan gadon bayansa. Kuma in ruwa ya taɓa wurin, kai mai sa hannu zaka gane cewa ruwa ya isa ya kai dukkanin wurin da ake buƙata. Ina fata an fahimci wannan. To shine malam ya ce sai a wanke dai a tabbatar da duka daman nan ya me ya fita, an wanke shi. Thumma al'aisar, sannan a koma hagu a yi kamar yadda muka yi ma dama. Thumma yughsiluhu kadhalika marratan thaniya wa thalitha, sannan sai mu dawo mu sake wanke shi na biyu da na uku, gwargwadon yadda buƙata ya bayar. An fahimci magana? Idan aka zo aka wanke shi, mala ya ce thalitha so uku, ya murru fi kulli marratin yadahu ala batnihi. Duk sanda ka zo nan wanke wanda zan yi na rabin nan, duk in na taho nan wurin cikin sai in shimfiɗa hannuna a haka, sai in rinka wucewa da hannuna ta cikin shi, ba kawai in yi haka. Shi na wanda malam ke nufi, an gane? Duk in ka zo za ka juya hannunka ka tabbatar ya bi ta cikin mamaci ɗin sanda kake wankewa. Sai malam ce za ka bi da hannunka ta cikinsa, fa in kharaja minhu shay'un ghasalahu. Idan sanda ka gama bi da hannunka ka zo wurin wanke cinyan ta ciki, sai ka ji santsi da yauki yauki a jiki, me kake nufi? Wani abu ya fita a jikin shi, ko ka ji wani ɗumi a hannunka wanda baka ji shi a cikinsa ko wurin kafansa ba, ka san wani abu ya fita. To a nan sai kai umarni a ƙara zuba maka ruwa, sai ka wanke abin da ya fita ɗin. An gane? Sai a wanke a tabbatar mamaci ya tsarkaka. Wasaddal mahall bi qutnin aw nahwihi. Idan aka ji haka sai a fahimci to ta ina ne abin nan ke fita, ta gaba ne ko ta baya. An fahimta? So sai a toshe mafitan da auduga, in ji malam. Inda auduga ana iya sa, yawanci mamaci za ga da auduga ne kaga an toshe, gafara ake ce mai ko menene, ruwan da ke fita kaji ko ta hanci ko ta kunne, galibi azaban fitar rai ke kawo shi. So wannan sai ce sai a sa auduga ko makamancinsa. Makamancinsa shine muka yi sharhi a kansa, shine ko bandeji ko kaza, ko har muka ce ma da pampers da za a iya amfani wa mamaci da shi, ba matsala ba ne, matuƙar zai kare fitan wannan. Fa in kharajan sadda bi qutni, fa in lam yastamsik, idan aka toshe da auduga abin da ke fitan bai tsaya ba wanda ake ta ganin shin nan, sai ce fa bitinin hurrin, to sai a samu yambu wanda yake mai dumi, laka wanda ke mai danko ko mai abin nan jan laka, sai a sai abin nan da shi. Aw bi wasa'il tibbil hadithiyya, ko kuma mene da wata hanya ta magani na lokaci. Kila yanzu an samu wani chemical din ma da ana sa zai daskare ko ya zamto ya hana fitan abun ko makamantansu. Sai ka ce kamar salatif ko makamantan. Wai idu wudu'ahu, idan har sanda aka zo wanke shin nan wannan abin ya fita an wanke, in dai wani abu ya fito, to yu'idu wudu'ahu, sai a dawo a sake yi masa alola kamar yadda aka yi. Jama'a kun fahimta? Fitan wannan abun kamar fitan iska ne ko wani abu daga mafita biyu ga wanda yake rayayye kuma ya alola. Kaga dama ko ya wajabta wanka ko ya wajabta alola. To shi yanzu tunda ba ibada ce saura a gaban shi ba, ya gama saura hisabi, sai a mai alola domin ya je da tsarki. Ina fata an fahimta. Yawwa, to shi ne malaika a nan ya ce wa illam yanqa bi thalathin zida ila khamsin. Idan har aka yi masa wanka aka ga uku bai yi ba, to a kai shi biyar au saba ko bakwai. Kuna gani?
Biyar ko bakwai. Idan uku bai yi ba, kar ai huɗu, kar ai shida, sai dai ai biyar. In biyar ya yi, fa biha wa ni'imata, ka ake so. In biyar bai yi ba, tsallaka ka tafi bakwai. Ina fata an fahimci wannan. To shine malaika wannan ya ce daga nan summa yawwa summa yushaffuhu ko yashuffuhu bi thawbihi, bi thawbin. Yanzu mun gama wanke shi. Na'am.
Ai ta wanke gawa har sau bakwai? Complete wanka.
Alolan ya ce za a maimaita wankan ma, ana maimaita wankan so bakwai. Wankan ne yake nufi ba. In dai a'a, ba lallai wani abu ba, datti na iya sa. Ba na faɗa muku ba, wani zai iya wa accident yayi, kun fahimta? Wata zai iya wa tana taɓin hankali, ta jima ba ta wanka ba. Wani zai iya wa bakanike ne, ya je testing ɗin mota, kan ya dawo accident, jikin shi duk bakin mai. Kun fahimci magana? Kaga bakanike zai ce ma har sai ya sa omo a jikin shi yake wanka. To kaga wannan biyu ba zai wanke shi ba. Ina fata an fahimci magana. Na'am, nan dai bai nuna amfani da soso ko makamantansu ba. Kun fahimta? In abu na amfani da shi ba zai cutar da mamaci ba, wasu malamai na iya ganin halaccin yin haka din. Amma dai maimaitawa zai gusar da abin da ake so a gusar. A maimaitan shi yafi akan a shigo da wani abin da babu shi. Ina fata an fahimci wannan.
Sai a fara da wannan ruwan kafin ruwan magarya?
E, shi ruwan magarya ai mun ji shi a kai farko ko? Sannan in ya gama fita, ana iya ɗaukar na ƙarshen su da za a yi mai, sai a sa mai magarya. Wannan wanda muka amfani da shi muka wanke kai ɗin, muna iya zabin ɗin shi. In so uku za mu wanke, in muka yi biyu da farin ruwa, a na ukun sai mu tafi da na magaryan shi. Na'am. Eh, a yanda ya nuna malam, kai za a fara wankewa da shi. Kin gane ko? Idan aka zo kuma za a yi na ƙarshe ɗin da magaryan, don akwai hadisin da ya ce ka sa na ƙarshen su ko ɗaya daga ciki ya zamto da magarya a ciki. To in an zo na ƙarshen, kin ga ya shafi duka duka jiki. Kin gane? Yawwa. To saboda haka abin da nake so na ce shine, wai baicin wannan mayafin kafin likafani, muna kuma buƙatan wani mayafin. Wannan ya jike. Barakallahu fik. Wannan ya jike. Kun fahimci magana? Shine abin da malam ya kawo a nan. Sai ya ce idan duk mun gama wannan, za mu zo da busasshen mayafin mu ɗauke wannan. Sanda za a sa shi, ba za a ce ku janye wannan a sa wani ba ne, a'a, shimfiɗo shi za a yi misali a tsaye. Kun gane? Sanda aka sa shi misali ya zo kaman sama, sai zamto ana me? Ana janye wannan. Ina fata an fahimta. So ba laifi sanda muka gama wannan ɗin, idan nan gurin ya jike, dan wurin wankan gawa ana so ya zamto kaman teburin nan, amma ƙasan shi ruwa na sauka, inda ruwa zai sauka. Kun ga za a iya tsana mutum a sama, babu matsala. Amma in ruwan bai sauka nan, ai ya gama zama caɓa-caɓa. To in wuri ya dagule, na'am.
Malam, kenan ana kuskure saboda abin da ake ɗauka magarya tana tsaftace gawa, bar yadda ake yi, ko magarya ko sabulu ko fafa, wanka ake yi da su. Kenan kuskure ne ya zama cewar farko abin da muka fahimta cewar mutum zai iya yin wankan farko da magarya ne, ƙarshe ya zama an tsarkake shi da ruwa, ko kuma in sabulu za a sa, a fara wanke ta idan ta datti ita gawar, sai ya zama cewa an mata wankan sabulu.
Hadisin ya ce a sanya ula hunna, na farkon su ko na ƙarshe, ko dai a cikin wankan inda aka ga maslaha a sa magarya. To duk inda aka sa shi yayi, amma min babu aula na fi gani ya zo a ƙarshe. Kin fahimci?
Wankan.
A fara yi na farin ruwa, a ƙarshe sai a sa magarya. Amma dai an yi shi a na biyu ko an yi shi a na farko, shi ma ba za ka ce an yi kuskure ba.
Malam, to kuma da ake zaunar da gawa fa, maimakon wannan tuntsirawar da ake yi, akan zaunar da mutum haka a zaune, maimakon a ce an jingina shi an yi waye waye, sai a zaunar da mutum. In aka zaunar da mutum, za a wanke gefen shi na dama.
A zaune?
Eh, a zaune.
Gaskiya abin da ya fi shine a haka yadda yake. Kin fahimci magana? Eh, sosai ma kuwa. Kin fahimci magana? Barin shi a yanda yake, a juya shi da duk yanda da nuna miki, shi yafi. Shi yafi. Ai zaunar da shi din ma kamar wani kirkiro hanyar da wancan abin zai tabbata ba za a gama ba kin. Za a wahala. Na'am.
Idan abu ya fita, kace za a yi
Alola, eh, bayan an wanke.
Sai an gama na ɗaya, na biyu, na uku, sannan daga ƙarshe za a yi alwalan ko?
Ai dama an gama wankan ne sai aka ji abin ya fito. Kin gane? To sai a maimaita alolan kawai ba tare da an sake maimaita wankan ba.
An gane? An fahimta? Yawwa. So wannan mayafin da za mu sa zai zamto cewa mene? Mun tsane shi. Shi ne abin da malam ya faɗa. Da an sa ba kuma za a yi ta goggogewa ne kamar da muke goge jiki da tawul ba. Ba daga lokacin da muka fahimci an tsatsane, kamar mace an san wurin da yake gashi da kaza su ne za su fi jika abu.
Wai ko za a gwada yadda ake janyewa?
Ok, to ai ban san kun zo da shi ba ne, hajiya. An fahimta? Yanzu ai muna da wannan kamar yadda ta bayo Allah nan ta faɗa ya jike. Kun fahimci magana? Inda yake ko muna sa ran ko dai ruwan ta ƙasa yake ko mun kau da shi, mun bai da shi yan gefe kaɗan. Kun gane ko? To sai a sako wannan misali ta ƙasa, sanda nake taho da shi wani shi kuma wannan yana me? Yana cire shi. Za a zuwa ƙarshe me? Kaga na sake mai da cikin suturansa. Ina fata an fahimci magana. To idan an cire wannan daga nan ne kaga ai za a fara tunanin tsane shi. Ina fata an fahimta. Hannu mun san inda zan sa hannu in maida da makamantansu. A ƙarshe za mu wayi gari ruwan da ke jikinsa kusan duk wannan abin ya tsane shi, wanda zai saura ba zai ma likafani illa ba. An fahimta jama'a? Yawwa. To shine malam ya kawo shane faɗa ya ce bayan an gama wannan tsanewa ya ji at-tiba fi maghabinihi, sai a samu turare. To a nan lokacin kamar yadda kuka faɗa za a yi amfani da auduga. Shi ma wannan hand glove ɗin so samu ne ya fi guda ɗaya, ya fi guda ɗaya. Don ya kamata sanda aka zo wannan stage ɗin, sanda za ka cire wancan zanin ka ɗaya waɗannan su ma su tafi duk a cikin abin nan. Yanzu sai ka sa wani sabo wanda kai ma ya zamto yadda ya aka busar da shi ya tsabtata, kai ma ya zamto cewa me ka tsabtata. To daga nan sai a kawo turare. Idan na ruwa ne za a nemi dukkan gurabu inda aka san yana tara zufa ko makamantansa da mutum ke raye, kama a ce kasan hamatansa kenan ko duka biyu a shafa, wuya ko wuraren kunnuwa da bayansu zuwa gwiwoyi da tsakanin cinyoyi har zuwa kafafu, musamman ma da ya kwatance ya ce wuraren sujada ɗin nan. Kun tuna ko? Su ne haka: goshi, hannuwa biyu, gwiwoyi biyu da kafafuwa da wannan. To shi ne ya ce a sanya su a wannan wa mawadi wa sujudihi, shi ne wuraren sujada da muka faɗa. Wa in tayyabahu kullahu kana hasanan. Idan akwai abin da za a iya mai turaren gaba ɗaya, ya zamto an shafe shi da turare dukansa, to wannan shi ya fi kyau, an fi son haka. An gane wannan? Yana na malama.
Malam, da aka yi alwalar gaba ɗaya ban ga an zo kan gun ƙafafuwa ba.
Na yi bayani. Na yi bayani a lokacin na ce mun zo kafa shine ƙarshe. Kuma shi ma kafa ana tsefe yatsunsa kamar yadda ake tsefe na hannu, kun sani a cikin alola da yatsa wannan ko kuma wani makamancinsa, amma yana ciki. Na'am. To wannan shine malam ya faɗa, ya ce sannan sai a dokan likafaninsa. In kun gane, shine ya ce wa yujammiru akfanihi bil bakhur. Za a sanya guda uku ne? Ba ku yanka ba, amma sun kai uku?
A haɗe yake kawai.
Ok, to kawai mu bar shi mu kaddara haka.
A wai mu ga yadda ake yanka.
Ok, to ai yanda za a fitar shine ne muku kwatance daga cikin abin da, to wannan ya kawo wani point ɗin ma da na manta. Daga cikin abin da ke da muhimmanci idan mutum ya rasu, a san tsayin shi, saboda maganar likafani da kabari. Kun fahimci maganan? Yanzu misali mu ga wannan mun sai ba. Yanzu misali wannan an auna, ai ga iya tsayin sanan ko? Ya ba mu 22, 22. To sai mu ce mu mai da shi kama 27 ko da 8. Na yake? To ni ne na juya? Kin san ba tela ba ne. Oho, to ya ɗazu daga 32 ne ce 22 kenan. To misali dai gashi a 38 ne, sai mu ce mu kai shi kaman a ce a 50 dai misali 50 in wannan ne, saboda kar ku manta za mu kulla ƙarshen shi. Kun fahimci magana? Mu ɗauki 50 A wannan, to kin ga yanzu wannan ai ya wuce ta kai kuma ya wuce ta ina? Ta kafa.
Malam, a nan gurin ka kaddara cewa idan wannan tsawon ne, to za a ƙara.
Za a ƙara.
Ya kamata mu fahimta.
Yawwa, shine ai a karatu na gaya muku ƙarin abin da nake so a ƙarshe da ƙarin ina so ya ban daman da zan iya yin haka. Kin gane? Kalla hajjiya ke da ke tambaya, misali zan iya naɗo shi haka, ko kuma in naɗe wani abu a ƙarshe wanda in na yaga can za ki gani zan ɗaura nan da shi. Idan ba zai kai in ɗaure ba, sai amfani da sauran igiya. To wannan ƙarin da na yi inci 2 ma yana gaba zai yi shi ba. Yawwa, saboda daga cikin abin da ake so shine ana son mamaci, musamman in mace ce, ya zamto an mata sirrar da ba a fahimtar komai a tare da jikinta. Ina fata kun fahimta. To shi yasa ake yalwata likafani din. Eh, za ki ƙara mana ya baki 50 ɗin? Eh. Zai kai miki guda uku? To kun yi ƙoƙari, sai a ajiye shi kai a lalace.
To kamar wankan da kuce, idan aka yi aka wanke rabi, aka da aka wanke rabi, shikenan ba za a yi kuma wanka gaba ɗaya?
Ai shi zai haɗe gaba ɗaya ka daɗe.
Rabi da rabin.
Eh, tunda in kin gama na dama, ai sanda zaki da hagun ya haɗe da na daman da kika yi, kuma kin san sanda zaki na farkon a zai zamto kin haura tsakiyar jiki, kuma sanda zaki na hagun ko bai zai ruwan zai game. Shine ma'anan ba a yi na gaba ɗaya. Su ɗin su ne suke bada. Kai tanu wani restaurant ne abincin shi fi kyau. Kula ba mu cin ragi, mu so ya sauka da rahaman shi.
Wai jikin mamaci ya riga ya zama inda aka taɓa shi wai zafi.
A gashi ake mai wanka. Kun banci magana? In haka ne sai a ce ka ai mishi wanka a lallaba shi a haka. Abin da ke sunnan dai shine asalin yin kitso din, eh, tsefewa a yi guda uku. Mazajen ku dai ba su fara faɗa kuna daɗewa ba ko? Na ga shida ta wuce. Za mu iya ƙarisa? Ba damuwa? To, khair. Wa alaikum assalam.
Ruwan farkon da aka ce za a sa na magarya, za a ƙara sa wani ruwa ne wanda ba?
Ai idan buƙata ta kama da inda ya ce za a iya mai so uku ko so biyar, in an ga cewan za a yi so biyar, to yanzu na biyar ne sai zamto na magarya aka maimaita. Kin fahimta? Amma dai abin da ake so na magarya ya zamto shine na ƙarshe a jikin shi. Shi yasa wurin wannan tsanewan ba su a ta goga kar a share da abin da ke jikin. Kin gane? Tsanewa ake so. Tsanewa zai yi wa tsatsane kuma in ɗaga ka gama akwai diddigan magaryan da yawa a jiki. Kin fahimta? Wato Allah ya sa na je Maksilil Amwat na Saudiya. Mun je, an kai mu, mun je ziyara. Kuma ikon Allah, sanda muka shiga ma ko ni da ya rasu, da ganin shi dan Afirka ne, ana masa wanka. So duk waɗannan abubuwan duk a can muka gani an yi su. Na'am, kun gama? To, so yanzu abinda za mu kaddara shine wannan da muka wanke din, muka tsane, muka yi komai, mu kaddara ba a nan gurin yake ba, a can ne muka yi wanka. Kun fahimta? To so da hakan sai in mai da me? Sai in mai da shi wannan shi wani sauƙaƙe muku ne. An gane? Na'am, to kawo mu gani. Hadisin da ya kawo malam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an rufe shi a guda uku ne. An fahimta? To wannan na farkon shine wanda Amira ce magana cewa ko da za mu iya samun wani wanda ayyuhan nas an situ. So shine wannan, shine na za mu sa shi a matsayin na ukunmu. Kun fahimta? Shine wanda har nake faɗa, idan har an ga faɗin wannan, kamar wannan zai iya naɗe inda mutum ne ya je dawo, zai wahala, ba zai yi ba. Shine Amira ta magana, ana yawwa, ana iya haɗawa da wani atake, kila biyu ai zai yi. Eh, biyu zai yi. To ya halasta a ƙara sa wani da keke a take da an samu ɗinki, ba matsala ba ne. Amma wannan tunda mun san zai ma wanda muke so, sai mu sa shi a matsayin shi ne na nawa? Na farkon mu. To ba mu wani Ummu sai ba. Wannan shine na biyu ko? Shi ma za mu shimfiɗa shi ne a nan a kan.
Mun yanka daidai haka ya yi.
Eh, ba matsala. Ai tunda zai ishe mu wancan ɗin. Maganan da muke, idan mutum yana da jiki ne, wanda kullum ana la'akari da yanayin tsawo da jiki da makamantansu. Kun fahimta? Idan mutum ya akwai buƙata a ƙara, za a iya ƙara. Amma mu wannan babu buƙatar lallai sai mun ƙara, saboda zai mana abin da muke nema a ƙarshe. Kun fahimta? To yanzu wannan shine na uku. Da mun ga uku, dama mun san ƙaranci wanda ya rasu namiji ne. Ta yaya yake? Ta haka ne? Kun gane? Ta yaya yake ne haka ko? Yawwa. To da mun ga wannan, a tunaninmu kawai namiji ne wanda ya rasu. Ina fata an fahimta. Saboda idan mace ce, ko mu ƙara mata biyu ya zama biyar. Na'am? Ka ji kishi. Ok, to, na ji. Eh, bambancin naɗewa can yanda ake yin gyauto ɗin. Akwai teloli a cikinku. So kun san da za ku tsaga, kawai ka gwada miki shimfiɗan ne. Eh, ga wani ƙarami nan, yawwa. Jamil. So yanzu in an zo, shi ke, to ga shi kun fitar abinku. To muƙaddara ko mace ce za a yi mata da gyautan farko, za a yanka wani kamar rabin wannan. So saboda haka kun ga wannan ai bai kai girman wancan ba ko? To sai mu sa shi a da kamar nan. Kun ga ina da yaƙini in na ɗauko shi, na tabbatar wannan ya haura cibiyan shi. Kun gane magana? Wannan kuma na san ya kai wurin gwiwarsa, ya zama gyauto. To shi wannan ɗin in an zo kafin a ɗauko shi, haka za a bar shi a buɗe kamar nan. Kun gani? Kun ga haka? To yanzu next mun gama da nan. Mace za a iya mata waɗannan da mayafi uku, kamar yadda wannan yake. Sannan kuma za a iya cire waɗannan da muka yi yanzu a mai da su biyar, su waɗannan dogayen su zama biyar. Shine bayanin. Na'am? A'a, idan za a yi waɗannan mai riga da zanin, to waɗannan ukun da na sa sun isa. Idan ba za a yi riga da zanin nan ba, to sai a ƙara waɗannan su kai guda biyar in mace ce. An nannaɗe ta sosai ma. Da Malam Nura nan kila sai kuka kan kai ma iyalinsa. Mu muka fitar da likafanin. So sau da haka wannan shine muƙaddara wannan. To idan mun zo za a kamo duk yadda dai za a kamo, muƙaddara mutane ne, ko har yanzu ɗin mutum biyun za su iya yi, fa biha wa ni'mat. Idan na ijiye wannan a nan, ka kumanta dai a lulluɓe yake cikin suturan shi har ƙarshe. To, har ai komai ma. Kun fahimta? To yanzu sanda zan ɗan buɗe nan, kun ga ai zan iya ina dawo da wannan buƙata ta ta biya. Kun fahimta? Yanzu kun ga wannan ai ya rufe ba? To kaga ba laifi maybe ina ɗan fara rage me maya suturar da nake sa saboda wannan da yake me, da yake sama. An fahimta? To haka har in taho in zo na ƙasa. Ina zuwa ƙasa zan fara da, kun ga wannan gyautan ne. So kaga shi ma ba zan cire wannan mayafin ba sai me? Sai na shigar da shi. An fahimta? Zan shigar da shi. Ina shigar da shi a hankali, ina ɗaga wannan. Ina shigar da shi, ina ɗaga wannan. In kun lura a haka yanzu na gama da dama. To haka zan dawo ta mene? Ta ɓangaren hagu. Ina zare shi a hankali. Ga wannan na ƙasan ma kun ga yadda ya da abin nan, ba laifi idan na ninka ta ƙasa saboda ya ƙara bani suturar da ake nema. Da musamman tsakiya da ƙirjin mace yana daga cikin abin da za a kula da shi da kyau. Idan aka zo ga gyauto na nan, shi ma zan iya ɗauko shi saboda in samu in zara wannan cikin aminci. Sanda na cire wannan gaba ɗaya, na bar shi a cikin rigarsa da me? Na suturta shi. Zan sa in danne, inda na ga zai rawa zan danne, inda na ga zai rawa zan danne. Mala'iku dai duk su ne ƙarshen waɗanda za su yi hukunci a kai. An gane ko? Jayyid.
So sanda aka zo wannan, kun ga yanzu gashi na me na samar da suturan na riga da wando. Na me tambayan ki?
Malam, masu cewa sai an haɗa hannu haka an ɗaure a kan cikin mutum.
A'a, ba ga suna a haɗe ba. Kun gani? Ba sai ana sa an ɗaure ba, ga suna a gefen su. Eh, ai ma mun faɗa a karatun, kin manta ne ko a karatun mun karanta wannan. To yanzu next shine sai in ɗauko wannan ɓangaren dama. Ɓangaren ina? Dama. Shi zan taho da shi. Ƙara ganin fuskan kuma sai yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin. Kun gani? Kun gani? Kun gani? To, kin ga incin da na ƙara na ce ba zai kai ba, kun ga gaskiyar magana ta. To it's good ya wuce ta sama, ya wuce ta ƙasa. Duk da cewa na nan shi ya ɗan kai. Eh, yau wato nan na dama ko? Sannan sai in biyo da wanne? Na hagu. Sai in ɗauko na hagu. In ɗauko na hagu shi ma in dawo da shi. In kun kula ko hakan zai ta ɗan fara surtuwa ta yadda zai zamto cewan babu shape ɗin ko wani abu da zai zamto fitina. An gane? To yanzu an gama da na ɗaya. Haka za mu ɗauki saurawan ne dama a matsayin na biyu, shi ma mu mene mu tafi da shi. Kullum ba za ka sa shi haka kawai ka bar shi ba, a'a, sai ka ɗan ɗaga kaɗan kana mai da shi.
Wannan ne ake yankawa?
Eh, ai na ƙarshen ne, na ƙarshen ne. Kun gane? To yanzu wannan biyun saura mana ɗaya. To ban san, bari ga ko zai yagu. Na ko ban sa ba? Ok, to za mu ɗauki na hagun shi ma mu.
Na hagu malam, saboda nan naɗewa da an ɗan ja.
Na?
Na hagu na ƙarshen nan da an ɗan ja shi saboda nannaɗewa.
Eh, bar dai mu ga. Ai dai kuna ku fahimci concept ɗin kawai nake so ku samu. Yawwa, don an zo da shi za a auna. Waɗannan abu idan mutum ya kuskure je rayu a cikin wanda ba san addini ba, ba zai samu wannan gatan ba. Kun fahimta? Shine illan. Mutum yara ka ga mawaƙa ne suke mai wanka sallah da. To me aka yi? So in an zo nan ba zai yagu ba ko? Kai, ba zai yagu ba. In yanka. In kin yanka kila zan iya ja ko? Yawwa, to kaman wannan. Kun gani? Shi yasa da muka ce shi wancan yau ɗan yanka wannan ta can umun suna. An gane? To in an zo kar a yage shi duka gaba ɗaya. Ku duba ku gani. Kun ga yadda na bar shi? Kun ga yadda na bar shi? Jayyid. To sai a bar shi a nan haka. Kun gani nawa ya yi wurin ƙafa, nata kuma ya yi wurin kai. Dalilin so ya ɗan faɗin shine idan yanzu na ɗago wannan, to an yi sa'a zai shiga. Da kila yanka wanda aka yi sai kaga kar ku naɗe shi a ciki ya fita. An gane? To idan ya fita, lallai kun samu practical fiye da nan gwari mika. Kun fahimta ko? To idan aka yi wannan shi ma wannan ɗayan sai a me? Sai a dawo da shi. To kun ga shi bai kai ba. To amma dai ba mu da matsala. To yanzu shi kun ga duka shi ma gana shi mun fitar a nan. To yanzu ne sai mu dawo nan da ake magana. Kin ga tsayin da na faɗa? Yawwa, ya kamata ya fi, amma tun da wannan ya zo a nan ha komai sai amfani da wannan sai in ɗaure. Kun gane? Sai amfani da shi in ɗaure ƙasan. Mutum ya zama sweet. Kun gani? To sanda na yi wannan haka zan taho da shi ya gwargwadon zagayawa, za a ɗan ɗaga mun kaɗan yadda dai zai fito, sai in bar shi a tsakiya. Kun gani ko? Zan bar shi nan. Sai kuma shi mai sa shi a kabari zai yanka da wuƙa. So idan aka zo nan In yana da tsayin da zai ɗauru nan ɗin, shi kenan. Amma dai shi ma tun da ba zai kai mu ba, sai mu yi masa kaman na wancan ko? Sai mu ɗauke shi a haka. An gama. Abinda mutum ya yi kuma ya je ya gani. Da mai cutar da maraya da yayan kishiya duk an shiga. Da wanda ta kashe auren wance da wanda ta ci bashi ta ƙibiya, duk ana ciki. Kun ga wannan ko? Na'am?
Fuskan nan fa yaushe ne, wani abu ne da ake bari a ce wai a je za a yi mata sallama?
Kafin a rufe mutum kin an gama wanka.
Eh, kafin a
An gama wanka, yara na iya shigowa, masoya, makusanta su sumbace shi su komai, sai su matsa a naɗe. To yanzu ina zuwa, kun ga wancan ai ta yadda na zo da shi ko? Yanzu sai in zo da wannan ta nan, shi ma sai a me? Sai a ɗauko mun. Kaga za su taho daidai wa daidan junansu. So da yawa kuma ta yadda ku ga ya biyo ɗin nan, so da yawa da a ji sauƙin ije mutum, za ku ga ta ƙasan haɓan shi gaskiya ke biyowa. To gashi. Wannan ita ce ranar da ke jiran Umar da ku. Ranar da ta cimma annabawa da mabiya ke. Shi kenan. Naka tafi sheka. Inda ya miƙe kafa ya ɗauki duniya uwa, ranar zai gane ya kure. To kun ga wannan shine wankan gawa a takaici. Amin. Wannan shine suturta mamaci. Insha Allah ta'ala, batun sallah da malam yayi shi ma duk mun yi shi ko? To za mu kaddara yana cikin makaransa. In an fitar da shi waje, za a tafi wurin da yake asalin wurin liman, don na san ba za mu sake dawo da wannan ba kuma mun gama da shi. Idan namiji ne, shi da aka ce liman zai tsaya a wurin kanshi nan. Idan mace ce, zai tsaya a tsakiyarta. Idan mace da namiji ne, mace tana gaba, namiji daga shi sai liman. An gane ko? Inda yara, namiji a farko, sannan a'a, sai uwa, sai ɗiya. An fahimta? Haka in kun duba littafin haka zai nuna muku. Da sau da haka yan uwa, wannan shine a taƙaice. Sauran addu'o'in da sauransu kuma kowa ya je ya duba. Ahammu shai shine tattali kafin ranar. Yanda kaga wannan ɗin nan, wannan fa wanda ya samu gata ne a duniya. Wanda fa ya samu gata shine za a yi mai wannan. Amma wallahi wasu ma ba su samun haka.
Ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mace da namiji ne tsayuwan, to liman a ta wani guri zai?
Idan mace da namiji ne, ai namiji ke gaban shi kafin mace, da haka zai amfani da hukunci wanda ke gaban shi.
Shi kenan ya wadatar.
Ya wadatar. An fahimta? Mai tambaya ce mai muhimmanci kai, Allah ya saka ma da alkhairi. To jama'a, wannan shine. Insha Allah mun je rufewa kuma za gani in an je rufewa, na nuna muku rannan a makabarta, idan ga kabari nan a gabana, nan ne alƙibla, nan ne alƙibla, to gawa takan zamto a haka. Kuma nan a kaddara nan ne ramin, to a nan za a aje ta. Ba tana shiga gidanta da kafafuwanta ba a duniya, to yau za ta san bambanci, ta kai za ta shigo. Yau za ta san ba an gama wasa kuma sai yadda aka yi da ita. Shi ma a lulluɓe a hakan nan, ayyan da a ba lallai sai da zani ba, idan akwai bukatan zanin a ya sa, amma ba lallai sai da zani ba, amma an sa zanin ma ba laifi. An fahimta? Lokacin rufewan za a sa mutum uku, kuma a shari'a ana neman wanda ya fi kusanci da ita. Idan ya shigo ko shi ɗaya zai tsaya a ƙarshe, ɗaya zai tsaya a tsakiya. Ai duk mun nuna muku a makabarta. Sai a miƙo, sanda aka tabbatar ta gama shiga, to za a faɗi bismillahi wa ala millati rasulillah. Shikenan, mun gama namu. Sai ka ji in ta kauce, in za a karkata, in tana rawa kabarin, ba nan yamma ake jingino ta ba, gabas ɗin alƙibla. Wani haka kun ga haka, wallahi ciko muke Musa shi. Wallahi Wani kan ya langwabe ya ce sa dutse, kuma kila Italian bed ta kwana jiya. Kila foreign ne gadonta, amma yau kan ba ta da wannan gatan. A sa dutse a tare, a tabbatar ta taɓi bango. Wallahi ka tun daga ka ji zufar da ke ciki shi kaɗai ne, to ba ƙaramin aiki ba ne. Da sai a fara sa shi, in mun fita zai zo ya kwance wannan. Za ku ga masu aikin da wuka ko reza jikinsu ko su yanka, sai su yi warawara su kwakwance nan. Saura mala'iku, ɗan adam ya gama nashi, sai mu fita.
Malam, na saman da na ƙasan ma duka sai an kwance su?
Menene?
Daurin da
A'a, kawai na sako-sako da su shikenan.
Amma malam, a wani wannan da na ga wata ta rasu a India, ba su yi wannan ɗinta ba, a haka suka yi wannan ɗinta. Mijin shi kaɗai ne ya ta ƙoƙarin su wannan ɗin shi ta fuskanci gabas ɗin, ta gane? Wai su a haka suke sa mutum kamar yadda take haka.
Ai su kin san suna da mazhabobi masu yawan gaske ne.
A haka.
Sun suka shigo masallaci ma za ki ga sawun su ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya nan ne. Su kin san suna bin mazhaban Ahmadiyya sosai India. Suna da ba inda shirka, ba inda aka fi shirka kamar India duk duniya. Duk duniya ba inda ake shirka kamar India. To shi yasa addini ke da rauni a wurin. Kin fahimta? Eh, amma dai wannan shine wanda ka fahimta, sai ku je ku yi ta addu'a ko karanta kuma an yi shi a aikace ko insha Allah. To ina da darasi a masallaci, hankali na ya tafi. Amin amin, insha Allah. Sai Allah ya kai mu sai ran Juma'a kenan ko? To da za an yi meeting ɗin marayu jama'a, an kuma buɗe asusu, asusun kuma na bana da gasa ya zo. Kuɗi ake so a tara, ana so maza su taro 100,000, mata su taro nawa? Ana so a gasuwa za su riga kaiwa 100,000 ne. Yanzu dai mata na gabanmu da 5,000 ko? Sun wuce mu ɗazu, ba ki zo meeting ba ne? Eh? Online sun yi posting. Eh? A'a, ɗazu da muka tashi kuna da 45,000, muna da 35. Sai na ƙara muku biyu, ni na ƙara muku ai. Na nemo muku wata ta ba da biyu, kuna da 47. To bari mu ga abin da Allah zai yi. Ana dai so kada ƙaranci kowannen mu ya tara 100,000 tsakanin maza da mata. Ƙaranci ne wannan. In so samu ne kai miliyan. Ko ba haka ba ne? Ba za mu ji kunya ba, ba zai yiwu muna cin nama muna sa sutura marayu su rayu da yunwa ba. Ya zama imaninmu na ƙarya ne kenan. Ba da gaske muke ba. So da haka jama'a ku ba da gudunmuwa. Ina amfani da wannan dama ina ma mata campaign. Sun sa ni dole. Ba dan raina ya so ba, dan da so samu ne maza za a ba. To amma dai da Allah ku yi da gaske. Karanci mun yanke mu dai kowa ta ba da 1,000 a Mu'az, da mazan da matan, shine za ku ake ta posting ɗin nan. So da Allah a yi kuma a gayyato mutane. Gaskiya an kun taimaki marayun Mu'azu zan ji daɗi a raina. Allah ya sani.